Bilba ba bilmim ba. Dala biliyan 27. Kuma adadin abin da ya ciyar, an yi comparing da duk abin da ya mallaka a duniya, ya ciyar da akalla kashi 32 cikin ɗarin dukiyarsa. Shine kusan kashi ɗaya cikin uku. Amin. Warren Buffett ya ciyar da abin da ya kai dala biliyan 22. Dala biliyan shine lifetime donations ɗinsa, dala biliyan 22. In ka ɗauka kuma asalin ainihin generosity index, shine adadin abin da ya ciyar a kwatanta da abin da ya mallaka, ya ciyar da kashi 35 cikin ɗarin dukiyarsa yake kashewa ya taimako. Shi Suleiman Arrajihi ya ciyar da abin da ya kai dala biliyan 8. Wannan cash kenan, asalin cash dala biliyan 6. In ka hada da kadarori da ya hada ya bayar, ya kai wajen dala biliyan 10 zuwa 11. In ka ɗauki generosity index ɗinsa kuma, yana da kashi 966, 966%. Amma waɗancan suna 32% da 35%. 966, yes, 966. Wato abin da wannan yake nufi shine a abun da ya mallaka ya bayar da, saboda shi ya ba da komai ne, babu abun da ya riƙe, babu abun da ya riƙe. Ba wai 100% ba, 966.
Ba 96 ba.
Ba 96 ba.
No. No, ana shiga.
So da haka shine abun da ya ciyar.
Subhanallah.
So kula ga wannan ciyarwa, sai Allah ya ce mu mu yi fi sabilillah. Fi sabilillah shine mu ciyar bil ikhlas. Ba ciyarwa kadai Allah yake buƙata ba, ciyarwa da ikhlasi. Shine in za mu ciyar, mu ciyar da ikhlasi. Kuma addini ya kantar da mu in za mu ciyar din, babu laifi mu yi shi moderately. Moderately shine ka tabbatar kana da abin da zaka ci gaba da juyawa da abin da zaka dan taimaka iyalanka, sannan kuma wannan ba zai hana ka yi rowa ba. Shine ka'ida, tsaka tsakiya ake ciyarwa.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah ya ce wala taj'al yadaka, kar ka sanya hannunka, wala taj'al yadaka ila unuqika, zuwa ga wuyanka, ya zama kar ka zama marowaci. Rowa ba siffar musulmin ƙwarai ba ne. Kar ka zama kai ba ka ɓamɓaruwa a gidanka ma kuɗin cefa ne sai da dabarbaru, wani lokaci sai da cuwa-cuwa ma matan suke cefa ne.
Allahu akbar.
Wannan ba addini ba ne.
Na'am.
Wala tabsutuha kullal bast, kuma kar ka buɗe hannun kai ta watsarwa. Wannan cikin Suratul Isra aya ta 29. Allah ya ce kai tsaka tsakiya. Aya ta biyu cikin Suratul Furqan ko aya ta 67, Allah yake cewa me? Walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Su masu ibadur Rahman, in za su ciyar ba sa rowa kuma ba sa israfi, almubozaranci. Musulmi in zai ciyar tsaka tsaki yake yi. Ka samu kuɗi sai ka ciyar da 1 over 3. Ka Allah ya baka miliyan 10, za ka iya aikin alherin miliyan 3, miliyan 2 bari in biya kuɗin makarantar yara, miliyan kaza bari na biya kuɗin kaza. Ya zama tsaka tsakiya ne. Kar abun ya wuce gona da iri, kuma kada rowa ta yi yawa. Almubozaranci ba ɗabi'ar musulmi ba ne, sannan rowa ba tasa ba ne. Tsaka tsaki ake so mu yi. Allah ya ce kuma wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku jefa hannayenku zuwa ga cikin halaka. Inda a yanzu musulmai mu ɗauki wani project, duk wani musulmi da ke Najeriya zai ba da kashi 1 cikin ɗarin abin da ya mallaka, kashi 1 cikin 100 kowa a cikinmu, a samu wasu adalai su riƙe, zai magance mana matsalar talauci ƙazama da muke da shi tsakanin talakawa. Zai magance mana matsalar da ya dame mu na barance-barace. Zai magance abubuwa da yawa. Zai ma kowa ya ba da kashi 1 cikin 100, ba wai na Suleiman bin Abdulaziz Arrajihi ba, kashi 1 cikin 100 kowa ya je lissafi ya kawo. Kuma bayan nan kowa ya alkawarin duk shekara zai cire zakka. Wannan ma wani wuri ne da gizo ke saƙa. Kowa ya alkawarin zai cire zakka kuma zai ba da ita amfana. Wanda fake da naira miliyan 40, zakkar miliyan 1 zai bayar.
In Allah ya sanya wa miliyan 1 albarka aka ba wani a local government ɗinku, shekara mai zuwa shi ma sai ya cire zakka. To amma ciyarwan yayi karanci. Shi yasa Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Malamai suka ce meye halaka? Shine rashin ciyarwa fi sabilillahi. In ba kwa ciyarwa fi sabilillahi shine kun jefa hannunku cikin halaka. Ga matsaloli ya gagara, gina masallaci sai a fara shekara 20 ba a gama ba, makaranta ya gagara, muna cikin al'ummar da ɗaukan nauyin marayu ya gagara, wasu ma sun bar makaranta bara suke akan hanya saboda babansu ya rasu. Muna cikin halin da mutum yana kin yan uwansa dan su talaka ne, shi kuma yana ga ya samu inna fatahana, naka babu ruwansa da su, a ce ma yan uwansa ne baya so. Allah ya ce kar ku jefa hannunku cikin halaka. Addinin nan da ciyarwa ya rayu, da ciyarwa ya bunƙasa. Jefa hannu cikin halaka shi yasa Allah ya ce in ba mu ciyar ba, Allah ta'ala zai iya ma shafe mu a bayan ƙasa. Allah zai iya ƙwace dukiyar ba wasu. Bismillah, na ga za ka kawo.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Suratu Muhammad ayar ƙarshe ita ma ko ta 38 kenan. Allah ya ce ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ga kunan ana ta gayyatan ku ku ciyar fi sabilillah, fa minkum may yabkhal, a cikin ku akwai wanda zai rowa, wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda ya rowa kansa yayi wa, wallahu al-ghaniyyu, Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, Allah ya ce mu ne talakawa. Wa in tatawallaw, in kun juya da baya kun ki ciyarwa don Allah, yastabdil qauman ghayrakum, zai iya canja ku da wata halitta, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba. Ita fa dukiyar amana fa Allah ya bayar. Yau muna rasuwa magana ta kare, ko me ka mallaka, ko me na mallaka, ko me mallaka ya kare. Me ribar shine abin da ka bayar don Allah. Jefa hannu cikin halaka shine a daina ciyarwa fi sabilillahi. Yanzu masu ciyarwa sun yi karanci. Wani ba zai iya kashe naira 1,000 ba sai lokacin siyasa. In yana neman kujera zai iya kashe biliyan 4, biliyan 5, biliyan 6. Amma an ce fi sabilillah, abin ya dame mu, ya da mutane sun maza mana wallahi, kullum fi sabilillah, kullum fi sabilillah. Shine ash-shaytanu ya'idukumul faqara. Ana maka magana suka ce kai ai lasiya ma na yi, ai tunda lasiya yi bana ma bara dan ƙetare. Amma in wani mawaki ne ya zo yake waƙa ake yaba shi, to ai sai kai kai dan toran giwa, a fara yabo. A mijin Fatima baban Aisha, wo mijin, sai shi dan ya ce wai wai wai, yanzu har an san kai mijin wance ce baban wance ne? Sai ce to ya ba da gida, ya ba da mota, ya ba da kujerun haji guda 10 wa mawaki da ainihin yan anshansa. Ba haka ake yi ba? In kana so ka ga walakanci to a ce fi sabilillahi. Ga mu da wani hadisi na shaidan wai na Allah baya kaɗan, waye gaya maka? Waye taba cewa wai na Allah baya kaɗan? Na Allah baya kaɗan? Kuma na cefa na gidanka yake kaɗan? Kudin cefa ne yayi kaɗan, kuɗin ruwa ma yayi kaɗan. Ka bayar, ka ba wa water board kuɗi ka ce baya kaɗan, ba zuwa yanke ruwan gidan ba. Ka ba wa NEPA kuɗi ka ce na NEPA baya kaɗan. Wato Allah ne shine nasa baya kaɗan. Wa ahsinu, Allah ya ce ku yi ihsani, inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muhsinina, yana son mutane masu ihsani. Amin ya hayyu ya qayyum. Ga dai ihsani. Ihsani nawa Allah ya kira Qur'ani? Bari in maimaita muku tun da karatun ya zo ƙarshe. Guda nawa ne a Qur'ani? Wannan dai shine na farko. Ustaz kana ƙoƙari, ga mun guda nawa ne?
Allahu akbar.
Wa zai gaya mun? Allahu yuhibbul muhsinina, ko inna Allaha yuhibbul muhsinina, ko kuma wallahu yuhibbul muhsinina, duka abu ɗaya ne. Guda nawa ne a Qur'ani? Eh? Waye zai iya faɗan su to? Za ka iya faɗa banda wannan, za ka iya faɗan wani? To ga dai na farko a nan suratul Baqara aya ta 195. Bari in rage maka aiki. A cikin Ali Imran za ka iya samun guda biyu. Babu a Nisa'i, amma idan akwai guda biyu. Babu An'am, babu a cikin Araf, babu har zuwa minal jinnati wan nasi. Mun samu guda nawa? To akwai guda biyar. Wa zai iya bani na Nisa'i?
Ya gagara. Wanne a ciki? Wanne a ciki? Ai sai ka kawo.
La yudhi'u ne shi.
Na?
La yudhi'u ne shi na Yusuf.
Ba shi din ba ne, ai shine la yudhi'u ne, ba Allahu yuhibbu ba. Ba shi ba ne, babu. To a cikin Ali Imrana akwai guda biyu. In sake sauwaƙe muku? Akwai aya ta 134. Ya an samu sauƙi? Arama bismillah. Alladhina yunfiquna fi sarra'i.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Na ukun na Ali Imran aya ta 148. Fa'atahumullahu thawaba
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Mun samu nawa? Mun samu uku. Akwai na huɗu a cikin suratul Ma'ida a daidai kan aya ta 13. Fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Saura ɗaya ai. Saura ƙwaya ɗaya. To a cikin Ma'idan ne kuma ayar mun taɓa janta sati ɗaya da ya wuce.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Ma'ida aya ta 93. To waɗannan su ne guda biyar Allah yuhibbul muhsinina a Ƙur'ani. So Allah ta'ala ya ce wa ahsinu, ku yi ihsani. Akwai ihsani ilallah, akwai al-ihsan ilallahi fil ibada, akwai al-ihsan ilal khalq fil mu'amala. Shi tsakaninka da Allah ihsani a ibada ne. An fassara ihsaninka zuwa ga Allah da aka ce wa ahsinu ɗin nan a cikin hadisin Muslim, hadisi na huɗu, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, in baka ganin sa kuma ka bauta Allah ka san shi yana ganin ka. To wannan shine ihsani tsakaninka da Allah. Duk abin da zaka yi, ka yi kaman kana ganin sa, in baka gani to kullum ka gamsar da kanka ko me kake Allah yana ganin ka. Ba abin da zaka yi ka buye kai Allah ta'ala bai gani ba. To in kai wannan ibada ka yi ihsani. Tsakaninka da bayin Allah ma akwai ihsani. Duk wanda ya maka alheri to ka saka masa da alherin da ya fi wanda ya maka. Ko me ya maka to ka masa alherin da ya fi wannan. Aran mai na so ka aya.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Suratun Nisa aya ta 86. Allah ya ce in an gaishe ku da wata gaisuwa to ku mayar da wanda tafi wannan alkhairi. In mutum ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ba shi amsa wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, duka ihsani ne. In mutum ya maka wani abu na kararen da Allah ya baka dama, ka yi ƙoƙarin yi mar wani abu na mutunci da ya fi wanda shi ya maka da ya samu dama, duka ihsani ne. Shi yasa a ƙa'ida ko da mutum Allah ta'ala mulki ya baka, kana neman matsayi, sai mutanen garinku suka zaɓe ka ko anguwarku ko ƙasarku ko abin da ya kama da wannan, iya cikin ihsani duk abin da suka maka na kara kai ka musu wanda ya fi wannan. Idan kana shugaba, ihsani zuwa ga dukkan mutane shine ka tabbatar da mai son ka da makiyinka ka yi wa kowa adalci. Ko da mutum makiyinka ne dole ka masa adalci.
Amma ihsani kuma shine abin da ya zama privileges, shine alfarma ne. To a ka'idan ihsani kana yi wa waɗanda suka zaɓe ka ne. Wannan nasiha ce zuwa ga 'yan siyasa. Ka ne matsayi an ci ƙauyen nan sun zaɓe ni, nan ba su yi ba, local government nan sun yi, wannan ba su yi ba. In ka zo kowa sai ka masa adalci, kowa har makiyinka sai ka yi. Amma abin da ya zama alfarma, Ƙur'ani ya yi bayani a cikin ihsani kana yi wa wanda ya maka kara ne. Shine ko me za ka yi sai duba, to ina ne suka damu da ni fiye da ko ina, ina ne suka mun kara, to kula ga haka alfarma ce, eh, to su ne na farko. Amma ba zai yi wanda ya alfarma ya zama shine na ƙarshe, wanda ya ci amana ya zama na farko ba. So a ƙa'ida wannan nasiha ne zuwa ga 'yan siyasa. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya yi kyauta, ya ba wa almuhajiruna, ya hana al'ansar. Suka ce mai dalili? Ya ce ai waɗannan sun sha wahala, sun yi hijira da ni. Ya ce alam ajirkum dhullalan fahadakum Allahu bi.
Allahu akbar.
So ko ciyaman kake na ƙauye, jama'ar da suka yi ka, in fada baka ci ba, to aka samu wani shu'umi kuma ya zo azaba zai musu. To idan kuma Allah ya baka ka zama ciyaman, to kuma su ne na farko. Amma wajen adalci kuma shine sai an yi wa kowa, har makiyin da ya ɗauki bindiga ma ya ce ya samu iko zai halaka ka, sai kamar adalci. Ko menene sai ka yi adalci, a kiwon lafiya, a ilimi ne, a masa shari'a, ko me sai ka yi. Amma alfarma a ka'ida ko na menene kana fada ba da priority ga wanda ya ma kara. Ba zai hana ka bayar ga wanda bai ma karan ba, za ka iya yi, amma wanda ya maka kara shine as-sabiquna al-awwaluna. Duk wanda ya shiga cikin ihsani. Sannan kuma ɓangare na biyu, me yasa ya shiga cikin ihsani? Ya shiga cikin maganar da wanda bai yi ka ba ma kana iya masa. Idan ka masan amma ba zai kai na wanda ya maka ba, saboda kana saka alheri da sharri. Wannan ma ya tabbata a Qur'ani.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Cikin Suratu Fussilat aya ta 34 kenan. Allah ya ce wala tastawil hasana wala sayyi'a, mai kyau da mai muni ba sa zama daidai. Idfa billati hi ahsan, ku riƙa tunkuɗa sharri da alheri, sai wanda ke gaba da kiyayya da kai ya zama masoyinka. To a ka'ida wannan aya kuma ta bayyana makiyinka za ka mar ihsani, shine mai adalci. In abu ya faru kuma na rikici ko saɓani, wane iyayenka wane baya yinka, sai zama wanda baya yinka shi yake da gaskiya, mai yinka bai da gaskiya, wa za ka ba wa gaskiya? Mai gaskiyar da baya yinka ko makiyinka ne. A nan kuma ba a lankwasa adalci. Ita adalci da mai son ka da makiyinka dole sai ka yi. Duk abin da ya zama adalci sai ka yi wa kowa, amma alfarma to wannan privilege ne. Shi yasa manzon Allah yakan ɗauki wani abu ya ce wani riƙe kaza, wani riƙe kaza, wani fa sai ya ce kai haƙuri. Al'ansar suka ce mu fa, ya ce alam ajirkum dhallalan fa hadakum Allahu bi, ai kuna cikin bata, Allah ya shirya da ku dalili na. To yana da kyau waɗanda Allah ta'ala ya ba su madafun iko su gane wannan, shi zai taimaka wajen kiyaye amana. Allah ta'ala ya taimake su wajen kiyayewa. Ni da ku Allah ya samu a cikin muhsinai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Saka kai.
Amin ya rabb.
Allah ya isar mana da Allah sa su
Na? Amin ya rabb. Kai ba Kano ina ne? Kai ɗan Gombe ne ko? Assalamu alaikum. Ba shi ba ne. Ba nan ke kana nan? Kwana biyu. An dawo ko? Ka bar college. Ka samu aiki.